Sai shura a duniya. Inda a yau za mu ɗaya tattauna da ɗaya daga cikin manyan diloli masu hada-hadar harkar goriya a wannan kasuwa ta Ore, Ondo State mai albarka, inda za mu ji daga bakin shi. Mai girma, ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma matsayinka a wannan kasuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai suna na Alhaji Nasir Dan Auta mai goriya Sabon Ore. Goriya muna yin harka ta goriya, muna ɗaure ta zuwa Bahrain ko da yaushe. Wani lokacin kuma muna ɗaura goro zuwa Kano. Wani lokacin kuma dai muna ɗaure zuwa Maiduguri. To aikin da muke da shi kenan a garin nan ko da wani lokaci mun da'ima. To bana alhamdulillah za mu yi Allah godiya. Goro akwai shi, amma ya zo mana da tsada ba kamar yadda muka saba sani a da. Domin da muna samun goro 80,000, 70,000, 60,000, amma yau a bana mun ga gari muna siya 190, 180 farin goro.
Ko me ya kawo wannan tsada?
To Allah shi ne masani. Mu kanmu mun tsaya mun yi tunani, amma ba mu san me ya kawo tsada ba. Karancinsa ne, a'a, rashin wadatarsa ne, Allah shi san daidai. Amma dai gaskiya mun daɗe tun da ma muke goro mu taɓa samun goro ya yi tsada irin bana ba. Dan har 220,000 da 30 mun sai ƙwallon goro a bana fari. Yayin da ja mun saye 180, 170, 160. Goriya muna sayan ta da naira 140,000 da 50 da 60. To ta kai matsayin yanzu har 240 muna sayan ta a nan garin Ore. Domin sana'a mu ce yau da kullum, duk inda ya kai da tsada ba za mu daina insha Allah da izinin Allah. Kuma in yana sauƙi ma kuma aikin mu dai kenan. Ga yara matasa da Allah ya albarkace mu da su wanda suke taka.
Akalla adadin matasa, mutane nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin wannan kamfani naka?
To. A daidai yanzu a bara akwai lokacin da akwai matasa kusan mutum 50 a bara wanda ke cin abinci a ƙarƙashina da izinin Allah. Amma bana sakamakon aikin gona duk sun tafi gida. Amma za a iya samun mutum 20 zuwa 30, 30 da wani abu.
Wane ƙoƙari kake na kare haƙƙin al'ummar da kake jagoranta?
Alhamdulillah, ina yin ƙoƙari wajen dukkan mutumin da ya siyo kaya ya kawo, za a tantance kayansa da kyansa, a bashi amfanin da ya dace, ribar da ta dace da shi, kuma ya ji daɗi ya godiya. Idan kuma ka so mara kyau za a gyara, in ka amince shi ma za a baka riba. Akwai leburori su ma wajen leburancin da suke ana sallama su, ana yi musu kuma ƙari domin kyautata rayuwarsu da ta 'yan uwansu da suka bar wa arewa. Babu abin da za mu yi, Allah ya dai godiya, Allah ya ƙara mana ɗaukaka arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ranka ya daɗe, ko ta ya kake magance baza gurbi a ma'aikatanka?
Eh, a lokacin da nake magance bara gurbi, dole sai an same su a duk inda ake. Amma yayin da aka same su ta hanyar ha'inci ko kawo kaya mara kyau ko kuma mutum ya kawo kaya ya ƙara ko ya rage. To duk sanda aka samu shi wannan mutum, ko yaro ko babba, muna yi masa hukunci, mu raba shi da shagon, ya je a wani gurin. In kuma ya gyara ya dawo sai mu karɓe shi. Mu ci gaba da tafi da mu'amalar kasuwanci tare da shi. Amma ba ma barin su.
To ranka ya daɗe, me ya fi ƙalubalantar ku a wannan kasuwanci?
Eh to, abin da ya fi ƙalubalantar mu a wannan kasuwanci namu shine dai tsadar goro.
Bayan nan ba wani abu?
Akwai abubuwa da yawa mana, ai ba a rasa nono a riga ko?
To me kake ganin zai saisaita muku yawan ƙalubalen da kuke fuskanta?
Abin da zai saisaita mana wannan, Gwamnati ta zama mai imani, mai tausayi, ta riƙa kula da irin mu 'yan kasuwa da muke zama mune neman na kanmu, ko ba haka ba ne?
Kuke ɗaukar nauyin mutane da yawa a ƙarƙashin ku?
Gaskiya a gida ko a nan?
A nan kasuwa akalla akwai matasa sama da 500 na san da suke cin abinci a ƙarƙashin wannan kasuwa.
Ta san mafi in an hakikance a garin Ore, wallahi za a samu sama da mutum 500, 600, 700 masu cin arzikin goro.
To ya kake ganin a ce gwamnati za ta shigo ta duba wannan kasuwanci naku, shin abin zai fi haka?
A zai iya fin haka. Saboda in dai aka ce gwamnati, ai gwamnati ikon Allah ce. Za ta iya ba da gudunmawar da ta dace ko da wace iri ce. Yayin da mutum zai samu nutsuwa daga leburori har masu sayan kayan, har su kansu masu turo da kuɗin ma a saya. Saboda kyautata ta mai ta gwamnati ta ba da gudunmawa, ta ba da tallafi. Ko ba haka ba ne? Ya samu dai kiran da muke a taimake mu a gaya shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci su taimakawa talakawan Najeriya. Ko ba gaskiya ba? Ana cikin kunci. Yanzu kika duba, duba, duba da ki duba kika. Wani yanzu ya samu wata 7 bai je gida ba, wani wata 5, wani wata 6. Sai wani ma wallahi zai iya shekara bai je gida ba. Abin da yasa zai hana ya zuwa gida, ya fito nema, ya yi leburanci, abin da ya samu Ba zai ishe shi abin da zai ci ba har ya tura iyayensa ko da bai da mace. To, kin gani na?
Ga matsalar rashin tsaro kuma da ake fama da
Eh, to, rashin tsaro, alhamdulillah, muna samun dai mu rangwame a nan gaskiya. Kin san da nan da arewa ba ɗaya ba ne, ko ba haka ba ne? Can da hada da ake ta kuɗi a nan, na san arewa ne. To mutum ma ya kake gani? Eh, amma nan gaskiya alhamdulillah muna harkoki na kuɗi a nan, amma har yanzu dai ba mu taɓa samun wata matsala ba wallahi, sai dai mu ya Allah godiya.
To me girma ciyaman, da kai walau a nan kudu ko kuma arewa ko kuma ma wasu daga cikin ƙasashe na duniya suna sha'awar mu'amala da kai ta fannin hada-hadar kasuwancin oriya, siye ko siyarwa. Wace hanyoyi zai bi don samun ka?
Alhamdulillah, akwai mutanenmu da daban-daban wanda muke wannan hulɗa da su. Inda kake aiki ake kai kaya, suna ɗaukar lambar bahuna su kirawo ejan a Lagos su tambaye su waye aiki na wane kaza. To ta nan suke samun lambobinmu kuma suke kiran mu, muna ƙulla kasuwanci da su. Ko ba haka ba ne?
Sai ka faɗi irin sana da kamfanin ka yake yi.
Ba su san ba, ba mu san su ba. Amma sai mu shekaru muna ta yi tare da su wallahi.
To za mu so mu je namba waya, sannan kuma iya oriya kake yi?
Aure ina ɗaura goriya, ina sai da jag goriya kuma. Ina farar goriyar nan take?
Daman jan goriya ce muke bayani.
Ku zubo mana ita a cikin kwando.
To menene bambancin?
Su haska. Da fara, ita fara kar muna kai ta Bahrain ne, Laraba suke amfani da ita. Ita kuma jar goriya mutanen mu na Chadi maƙautanmu suna zuwa su suke sayan ta a wajen mu, su yi aikin ta kuma su loda su tafi can Chadi. Amma ita jar goriya ba a kai ta Bahrain, Laraba ba ruwansu da ita. In ka ji fara to dama Bahrain ne, in ka ji ja Chadi ne. Ko da yaushe haka muke. Yanzu ma kin ga gatan nan jas ita ce a manyan kwandunan can.
Eh, an yi lodi.
Muke tara, eh, tara ta muke. Idan ta yawa ta kai kwando 150, 70, 60, sai mu sai musu. Ita kuma farar goriya wannan aikin ta muke dimin da'ima.
To ranka daɗe, za mu so mu cikakken lambar wayar ka ga wanda ya kalli shirin na yana sha'awar mu'amala da kai.
To yanzu dai akwai 0H1, akwai 44, akwai 44, akwai 28, akwai 93. MTN ɗina kenan.
Masu kallo da sauraro, za mu so mu ji sunanka kuma.
Sunana Alhaji Nasir Ɗan Auta.
Kuma shawara ga matasa.
Sunana Alhaji Nasir Ɗan Auta Mai Goriya, Sabon Ore.
Shawara ga matasa.
Kuma ina kira da matasanmu da su ji tsoron Allah, su kare mutuncinsu ta hanyar mai neman arziki. Idan kuka yi mu'amala da mutum, yadda ya taimaka maka, ka yadda ka taimaka masa. Ta wace hanya? Ta hanyar riƙe gaskiya, amana. Idan ka riƙe gaskiya da amana, to za ka yi kasuwanci da kowaye a duniya.
A nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Nasiru, ɗaya daga cikin manyan diloli masu hada-hadar harkar goriya fara da ja.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙaimi da ƙarfin gwiwa wajen zagayawa da yaɗa wannan manufofi a cikin al'ummar Najeriya. Faɗa.